والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku marhaban da lale da sake haɗuwar mu a wannan lokaci a wannan shiri na mai tarin albarka, wato mafifitan al'umma, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Kamar yadda muka saba kamar kullum, yau ma muna tare da ɗaya daga cikin manyan malaman mu, a Sheikh Hamza Ibrahim Nguru ko?
Salis Abubakar.
A Sheikh Hamza Salisu Abubakar Nguru, wanda lakcara ne a kwalejin ma'ana shari'a ta Nguru, wato Atiku Abubakar ko Polytechnic, wanda malam legal, afwan, wanda malam ba bako ba ne a gurinku, ya gabata a ire-iren waɗannan shirye-shirye a baya masu tarin yawa.
Abubakar.
Ta yau ma shine malam ya dawo kamar kullum, amma da wata matashiyar daban. Malam, muna maka barka da zuwa.
Barka da Malam Usman.
Yawwa, kamar yadda muka sani, wannan fili yakan gayyato maluma daban-daban daga wannan ƙasa, daga cikinta da kuma wajenta, ba don komai ba sai don tattaunawa bisa al'amuran da ya shafi addinin Islama, musamman abin da ya danganci wannan title, bi ma'ana wannan matashiya ta wannan shiri, abin da ya danganci mafifitan al'umma, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su baki ɗaya. To yau gaskiya matashiyar tamu babba ce, kuma in ce kusan shine na uku in ka ɗauko lissafin daraja da falala a wannan al'umma baki ɗaya. In kuma ka fidda manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a matsayin shugaba, to shine na biyu, wato shine babba Faruk Umar Faruk, Allah ya ƙara masa yadda, khalifa na biyu bayan barin manzon Allah duniya, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan ma'ana na hannun daman manzon Allah. To yau insha Allah subhanahu wa ta'ala malam zai tattauna mana ne akan rayuwar wannan babban bujimin sahabi. Zai ba mu tsokaci kaɗan daga wani ɓangare na rayuwarsa kafin musulunci, sannan kuma zai ba mu ma'ana haske akan menene ma babban abin da ya haskaka wannan bawan Allah ya musulunta, da kuma irin gwagwarmayar da ya bayar bayan ya musulunta, da kuma irin haske da addinin ya rabauta da shi, da ci gaba na tasiri da aka samu bayan musuluntar wannan bawan Allah ga da'awa ta musulunci, da kuma yadda ya zama khalifa, da irin gudunmawar da ya bayar bayan kasancewarsa khalifa zuwa kuma har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa, ya amsa kiran ubangijinsa, ya koma ga mahaliccinsa. To baki ɗaya muna buƙatar malam zaman namu ya ƙunshi waɗannan abubuwa.
Insha Allah.
Gaɓoɓi ne kamar guda uku.
Na'am.
Na farko, za ka ba masu haske me cikakken sunan wannan bawan Allah, da laƙabinsa, da alkunyarsa, da kuma wani ɓangare na nasabarsa. Sannan kuma za ka ba mu haske kaɗan na rayuwar tashi kafin musuluntarsa, da kuma abin da ya danganci sababin musuluntar tashi.
Na'am.
Kaga wannan duk kusan yana cikin ma'ana gwangwani na farko. Gwangwani kuma na biyu, bayan ya musulunta, wani irin tasiri al'umma ta addinin Islama ko musuluncin baki ɗaya ya rabauta da shi bayan musuluntarsa. Sannan gwangwani kuma na uku shine bayan zamansa khalifa, wani irin gudunmawa ya samar a matsayinsa na khalifa, tunda mun ga ya ɗauki tsawon shekaru akan khalifanci, kuma an samu fituwa da yawa ya zuwa kuma ƙarshen karɓar rayuwarsa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi. Tambaya ta farko da kai shine, ina son masu sauraro ka faɗa musu me cikakken sunan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ka gane ko, da kuma nasabarsa da alkunyarsa da kuma lakabinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ya 'yan uwa masu sauraron mu da ganin mu a wannan TV mai albarka, Sunna TV, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. A maudu'in mu yau akan babban mutum na uku a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab. A bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Abubakar, sannan kuma shi shine mai martaba ta uku a wannan al'umma. Da haka magana akan wannan sahabi magana ce mai matuƙar muhimmanci don abin da ya tattara na miza da falala akan sauran sahabbai, ta yadda wannan bawan Allah Umar dan Khattab musuluntarsa ta zamanto buɗi ga addinin Musulunci, hijirarta ta zamanto nasara, khalifancinsa ya zamanto adalci, wanda shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya gudanar da hikima a harshensa ko a zuciyarsa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kansa: "Law kana nabiyyun ba'di lakana Umar." Da a ce akwai wani annabi a bayana, da Umar ne. Shine mutumin da Alƙur'ani ya sauka so da yawa yana mai dacewa da ra'ayinsa. Zai yi tunani akan wani abu, zai ce manzan Allah da ma a yi kaza, sai aya ta Alƙur'ani ta sauko. Irin haka, irin haka, ayoyi da dama sun sauka kan wannan, wanda wannan yake nuna irin kaifin tunaninsa da nagarta ta tunaninsa, wanda kuma shine mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bishara da aljanna, kuma shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewar shaidan da kansa, duk shaidancinsa, yana tsoronsa, balma baya bin layin da yake bi. Shine mutumin da hawaye, saboda yadda yake zuba don tsoron Ubangiji Allah a fuskarsa, har ya haifar masa zane guda biyu baƙaƙe a fuskarsa saboda yadda hawaye yake zuba a fuskarsa don tsoron Allah. Bawan Allah ne wanda yake adili, wanda idan ana ambatan adili to lallai yana cikin na gaba-gaba. Mutumin da yake raya dare mutane suna bacci don tabbatar da adalcinsa, ya shi ya ji yunwa don mutane su ƙoshi. Mutum ne wanda yake mai faɗar gaskiya. Wannan mutumin shine Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab. Wannan shine cikakken sunansa, Ibn Nufail ibn Abdul Uzza ibn Riyah, wanda har nasabarsa tana haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Ka'ab ibn Lu'ai. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nasabarsa tana haɗuwa da Umar a wannan kakan nasa. Ana masa alkunya da Abu Hafs, laƙabi kuma da Alfaruk. A sakamakon musuluntarsa an bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. So wannan shine cikakken sunansa, Abu Hafs Umar bin Al-Khattab sunansa, Abu Hafs alkuniyarsa, Alfaruk laƙabinsa.
To, Allah samu dace. To, akwai buƙatar mu san cewa yaushe shekara aka haife shi kafin musuluntarsa, tunda mun ga za mu ga kamar irin tazara tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah. To muna son mu san cewa shin ya ɗari manzon Allah a shekaru ne, ko kuma a'a sa'a yake ga manzon Allah, ko kuma a'a sa'a ne ga Sayyidina Abubakar, ko kuma ya ɗari Sayyidina Abubakar. Almuhim, muna buƙatar mu ji bidabt na sha'arsa, ma'ana lokacin da aka haife shi.
Na'am.
Wace shekara ce?
Umar ibn al-Khattab an haife shi bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 13.
Manzon Allah ya girme shi kenan.
Ya girme shi da shekara 13. Wannan shine tazarar da ke tsakaninsa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kenan. To akwai buƙatar mu san ya yanayinsa a halitta, wajen tsawo ne shi, dogo ne shi ko gajere ne, yaya yanayin sifarsu take ta halitta wadda Ubangiji ya
Umar dan Khattab, yarda Allah tabbata gare shi, ya kasance mutum ne fari, Wanda farin nasa a garwaye yake da jajaja haka, ba fari ne irin fat ba, akwai jajaja a cikin wannan halittar tasa.
Haka. Haka.
Yana da fuska wacce take kyakkyawa da hanci kyakkyawa da idanuwa. Sannan mutum ne dogo, mutum ne kuma mai sauri a cikin tafiyarsa, mutum ne wanda Allah ya bashi sauti, murya, mutum ne wanda yake mai ƙarfi haka kuma jarumi.
Haka. Haka ne. Haka.
Wannan ita ce a taƙaice kamar abin da ya shafi siffarsa kenan.
Sifarsa, gaskiya ne. To abin da ya danganci wajen ɓangaren wasu rafa iyayensa, ka faɗa mana sunan babansa Khattab.
Na'am, na'am.
Haka ne ko? To sunan mahaifiyarsa kuma fa?
Kamar yadda na faɗa a baya, sunan babansa Al-Khattab ibn Nufail, wannan shine babansa.
Haka. Babansa.
To mahaifiyarsa ana kiranta Hantama bintu Hashim ibn al-Mughira, wannan ita ce mahaifiyarsa.
Haka. Mahaifiyarsa.
Na'am.
To ɓangaren da ya danganci kuma harka ta rayuwa ta iyali.
Dangane da iyalinsa, Umar ya auri mata. Kusan malamai suke cewa matan da Umar ya aura tun a jahiliya kafin musuluncinsa har zuwa musulunci, har waɗanda ya sake su da wanda ya mutu ya bar su, sun kai kamar mata guda bakwai.
Haka.
Wanda kuma manufarsa ta auren waɗannan mata, kamar yadda shi da kansa yake faɗa, yana bayyana cewar shi dan ya samu zurriya ne, zurriyar da za su zo su bauta Allah a doron ƙasa. Da haka ya ce wani lokaci yakan tilasta wa kansa ma akan saduwa da su, ba dan yana fatan ya sami 'ya'yan da za su zo su yi tasbihi ba, da wannan ɗin bai dame shi ba ta tare da su.
Gaskiya ne.
To don haka dai yana da mata kusan kamar guda bakwai. Su ne akwai Zainab bintu Maz'un, akwai Mulaika.
Wannan duk wanda ya aura ne ko?
Wannan duk wanda ya aure su ne, wasu ya sake su, wasu kuma sun mutu, ya mutu ya bar su.
Haka ne. Haka ne.
Akwai Mulaika, akwai Ummu Hakim bintul Haris, akwai Atika bintu Zaid, akwai Ummu Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib. Kaga ya haɗa surukuntaka da Aliyu dan Abi Talib.
Sosai kuwa.
Akwai Jamila bintu Asim, akwai Quraiba bintu Abi Umayya. Wayannan su ne matansa guda bakwai wanda ya aura a rayuwarsa tun a jahiliya kuma da musulunci.
Wanda ya aura a rayuwarsa. To dukkaninsu ya samu haihuwa da su ne?
Na'am, yawancin su ya samu haihuwa da su wanda sun haifar masa 'ya'ya.
Zuriya ta yi ta kai nawa suka haihuwa da su?
Yana da 'ya'ya kusan kamar sama da 10.
Haka.
A cikin 'ya'yansa ɗin akwai Zaid al-Akbar, akwai Zaid al-Asghar, akwai Asim, akwai Abdullah, akwai Abdulrahman al-Akbar, Abdulrahman al-Awsat, akwai Abdulrahman al-Asghar, akwai Ubaidullah, akwai Iyad. A mata kuma akwai Hafsa, wata ita ce mai Ummul Mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Ruqayya, akwai Zainab. So wayannan su ne daga 'ya'yansa da suke iya zuwa mun.
Wanda suka da halittu ba. To Allah gafarta malam, wannan abin da ya danganci laƙabi da suna da alkunya da iyali kenan.
Na'am.
To muna son kaɗan ba mu lamaha ɗan haske kaɗan dangane da rayuwarsa kafin rungumarsa musulunci. Yaya rayuwar Faruk ta kasance, Umar Allah ya ƙara masa yadda, kafin musulunta shi?
Umar ɗan Khattab ya tafiyar da kusan rabin rayuwarsa wajen tun da aka haife shi zuwa shekaru 27 yana jahiliya, bai musulunta ba. Sannan ya taso a babban gida, gida da yake da ɗaukaka. Sannan ya rayu kamar sauran Ƙuraishawa. So yana daga cikin waɗanda Allah ya masa gata tun a jahiliya ya iya karatu a wancan lokaci, wanda su 'yan kaɗan ne.
Haka.
Sannan tun yana ƙarami ya zamanto akwai nauyi a kansa. So ya yi rayuwa ta ƙunci da bai san wani jin daɗi ba a cikinta, wanda babansa mahaifinsa ya tura shi zuwa ga kiwo ya bar shi, wanda shi ma kansa baban nasa ɗin, shi Al-Khattab ɗin, yana ɗan ƙuntata masa, ƙuntatawar ta haifar da tasiri wanda yake mummuna a zuciyarsa, har ma yake tuna ta tsawon rayuwarsa.
Haka. Ya sarki.
So ya kasance yana kiwo a wancan lokaci, ana ɗan bashi wani abu ya yi na babansa kuma ya yi wa na mutane haka, wanda za su ringa ɗan bashi wani abu dai bayan ya yi wannan kiwon.
Mutum
Balma har ya ce yana yin kiwon nan ga 'yan uwan mahaifiyarsa su ɗauko wani abu na dabino ko zabib su bashi don ya ci a wannan ranar. So wannan sana'a da ya ɗauka ta taimaka masa wajen ta haifar masa da sifofi wanda suke masu mahimmanci wajen ya sami ƙarfin juriya da irin kiyaye dukkanin abin da ya shafi lugha ta Larabci, na kuma da kuma irin harkar ya ƙware wajen motsa jiki da makamantan irin waɗannan.
Da yanayin samun jarumtaka ta wajen hawa dawakai da makamantan irin waɗannan. A nan kuma ya samu ya ƙware wajen iya waƙa ta Larabci ya rawaito, sannan kuma ya damu da tarihin mutanensa wajen rawaitowa. Ya je har ma yake zuwa kasuwanni na Larabawa, irin kasuwannin da ake bujuro da abubuwa na Larabci kamar suku Ukaz da suku Mijanna da sauransu dai, kasuwanni abin da ake kiransa al-aswaqul arabiyya. So anan ya karu a cikin kuma ya zamanto yana kasuwanci, harka ta kasuwanci a tare da su wa'annan Larabawa, wanda har ya zamanto yana zuwa Sham a lokacin zafi, yana zuwa Yaman a lokacin sanyi. So wannan kasuwanci nasa a yawace yawacensa ya karu ƙwarai da gaske, kansa ya buɗe, ya san tarihi na Larabawa, wanda a ƙarshe har ya zamanto yana da matsayi wanda yake mai girma a wajen Larabawa, suka mayar da shi kamar jakadansu. Idan har wani ya zo zai yi jayayya da su ko wani ya zo zai wannan, to shine suke turawa a matsayin jakada ya je ya zamanto ya wakilce su. So mutum ne wanda Allah ya ce yana da hikima da fasaha da ƙarfi da juriya da kuma iya bayani. Wannan yasa ko da akwai yaƙi a tsakankanin su da sauran wasu ƙabilu, to shi ya zamanto shine kamar jakada da ake turawa. Sannan kuma mutum ne da ya kasance yana kare al'adunsu da Larabawa da dukkanin wasu taƙalit nasu da wasu al'amarin da ya sanya shi mutum ne wanda irin mai kare abin da ya imani a kai ne, ba shi da wasa, wanda wannan ya sa ba a irin tunkararsa da abin da yake ya yi imani a kan shi wajen aga an hana shi. So wannan ne ya sa ma har ya yaƙi addinin Musulunci sosai lokacin da bai shiga Musulunci ba, ya yaƙe shi, ya cutar da musulmai ƙwarai da gaske kafin ya musulunta. Har ma ya kai yana cutar da musulmai din, yana da wata baiwa yana azabtar da ita. Umar wata rana ya zo ya ganta, a nan ya riga ya fanshe ta. So wannan jahiliyar da ya samu kansa a ciki, ya san abubuwa sosai da ya taimaka masa.
Yana da baiwa, ya fanshi baiwar.
Eh, shi sai siye ta ba, shi Abubakar kenan, da ya zo ya same ta yana azabtar da ita, ya fanshe ta, ba dan komai kuma saboda imaninta da Allah da ta yi.
Na'am. To Allah samu dace. To Allah gafarta malam, wannan kenan. Menene kuma sababin musulunta tashi? Me ya haskaka masa Allah subhanahu wataala zuciyarsa da shi wanda ya sa ya musulunta?
Na'am. To babban dai al'amari da ya sa Umar ya musulunta shine addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yana addu'a, yana cewa Allahumma izzil islama bi ahabbir rajulaini ilaika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, ɗaya Amr ibn Hisham da kuma Abu Jahl kenan, da kuma Umar ibn al-Khattab. To wannan addu'a ta taimaka ƙwarai wajen musuluntar Umar dan Khattab. Sannan kuma yanayin abin da ya gani na wayanda suke cutarwa, kuma yana ganin mutane suna barin garuruwansu, mata suna barin gidajensu su tafi su je su yi hijira. To anan sai fara bashi tunanin cewa waɗanda suke barin gidajensu da 'yan uwansu kai ba dan komai ba ne illa dan wani abu da yake da matuƙar muhimmanci. So anan sai je ya fara tintintini akan irin wannan. Wasu malaman tarihi suna cewa wata rana ya yi yunkuri ya je ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗu da wani mutum ya gaya masa cewa an ka kashe Muhammad fa ba 'yan uwansa ba za su barka ba. Anan ya ce ka je ka gyara 'yan uwanka ma tukunna. To akwai 'yar uwarsa Fatima, ita ma ta musulunta. To da ya je shikenan, a lokacin Khabbab yana gidan yana koya musu karatu, da suka ji motsinsa sai suka ɓuya.
Su
Eh, su wayannan kanwar tasa da mijinta da kuma shi Khabbab ɗin sai suka ɓuya. To shine da suka zo, ya ce da ya shigo sai yake cewa me nake jin wani irin sauti kaza ka? Suka ce ba komai. A ƙarshe dai ya fahimci cewar lalle akwai wani abin da suke yi. A nan sai ya samu musu a Ƙur'ani a ajiye a yadda suke karatun. A nan sai ya ɗauka wani abu cikin Suratu Taha ya karanta, wannan kuma ya sake bashi wannan. So a nan sai ya zamanto ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya bayyana musuluncinsa.
Kuma ya musulunta.
Kuma ya musulunta.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah samu dace. To wannan abin da ya danganci dalilin musulunta su kenan. To amma a lokacin na san kaga kamar ana tunanin cewa waye farkon musulunta tsakanin Nana Khadija da kuma Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Aliyu.
Na'am.
Ƙarshe wasu suna cewa manzon Allah, amma suke tawfiqi cewa a manya Sayyidina Abubakar, a mata ka ce Khadija, a matasa kuma ce Sayyidina Aliyu ko?
Na'am.
To shi Sayyidina Umar lokacin da ya musulunta da al'ummar da suka musulunta a lokacin suna da yawa, adadin wanda za a iya lissafa ko kuma a'a adadin ya yi yawa wanda ba zai iya lissafuwa ba?
Na'am.
To shi Umar lokacin da ya musulunta, ya musulunta dai a shekara ta 6 Da annabtaka.
Da musulunta. Da annabta,
Da annabta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin Dan yana dan 20, yana shekara dan 27 To ya musulunta bayan musuluntar Hamza ibn Abdul Muttalib, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
yayi yawa. a rayuwa.
Wasu malamai suna cewa bayan musuluntar Hamza da kwanaki guda 3. So a nan lokacin da ya musulunta, musulmai kwata-kwatansu maza a su 90, a su 39 ne.
Shi sai na Umar.
Dan Umar dan Khattab din da kansa yake cewa laqad ra'aytuni wa ma aslama ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa 39 rajula. Haƙiƙa na ganni ba wanda ya musulunta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai mutane 30 da ko mazaje guda 39, wa kammaltuhum 40. Hanan sai zama to shine cikon na 40 din nasu. So wasu kuma suna cewa a lokacin an samu akwai mazaje guda 40 da mata 21. To shi bai san wannan din ba, iya wanda ya sani ya faɗa. So a taƙaice ga dai wannan yana nuna mana lokacin da ya musulunta musulman ma ba su da yawa, musulmai ne yan kaɗan, wanda kuma wannan yake nuna mana cewar lalle ashe Umar yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Da haka kuma yana daga cikin as-sabiquna ila al-islam, wanda suka fara shiga musulunci, shi ma yana daga ciki. Dan lokacin da ya je mutane ne wanda ba su wuce 40 ba. So kaga kuma a lokacin ma da ya musulunta musulmai ba sa samun damar yin addininsu, dan da shigar sani da waje ma ba su isa su fito su yi musuluncin ba, a ɓoye suke a gida. Amma da ya fito fa, da ya musulunta fa, fitowa aka yi waje.
Dama akwai abin da tambaye ka ta haka, in ce irin yadda ya ɗauki gaban gabaran da'awar da wahalar ta lokacin da san ya tunkari matsaloli da yawa.
Ƙwarai da gaske.
To ya kamata ma ka dan ba wa masu kallon mu da sauraron mu irin yadda ya tunkari ƙalubale na ƙoƙarin bayyana wannan da'awar. Kuma a dunkule dai kuma hallo ka mana bayani wani irin tasiri ita da'awar musulunci ta samu ko ta karu bayan musulunta Umar. Ka gane tambaya ta guda biyu?
Na fahimta.
Yawwa, tambaya ta farko ina so ma'ana ka dan faɗa wa masu kallon mu da sauraron mu irin yadda muwajahar da sai na Umar ya fuskanta bayan ya musulunta. Tunda kaga shi bai yadda kamar yadda ake abin kama a ɓoye ba a tafi da shi a irin wannan yanayi.
Gaskiya ne.
Abu na farko kenan, ka dan faɗa wa masu kallon mu irin yadda ya jarinta da ƙarfin hali na isdarin da'awar haka. Abu na biyu kuma ka dan fito masu kallon mu cewa irin yadda shi kansa musuluncin da da'awar musuluncin ta tasirantu sakamakon musulunta sai na Umar.
To da farko dai bayan shi Umar ya musulunta, ya tafi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana musuluncinsa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya je wasu daga cikin sahabbai sun tsorata da zuwansa.
Wato lokacin da kai sun firgita.
Lokacin sun firgita saboda suna ganin mutum ne mai halinsa mutum ne yawwa da kulli a kansu da yadda yake cutar da su kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
yawwa sun san halinsa, yake da kulli Sannan shiga hiya tunkaro su.
Sannan gashi ya tunkaro su.
Hankalinsu zai tashi.
A nan dai shi ne Hamza ya ce a bar shi ya shigo, idan da alheri ya zo shikenan, kuma da sharri ne sai mu mayar masa da sharrinsa mu kashe shi da makaminsa.
Da zaka faɗa mana cewa sai na Hamza ya riga musulunta.
Ya riga shi musulunta. Ya riga shi
musulunta. Kuma kai ka tare lokacin da ya tunkari gurin manzon Allah dan ƙoƙarin ya bayyana musulunci, sai na Hamza kuma yana gurin.
sa tare da manzon Na'am.
Kuma zagowar sahabbai suka shi'urin cewa anya Umar ba ya taho da wata manufa daban bace ba.
Kwarai da gaske.
Sai na Hamza yake wancan magana kenan.
To shine da ya zo manzo Allah sai ya ce ya Ibn al-Khattab, me ya zo da kai? Me ya zo da kai?
Bayan sun gama firgicin kenan.
Bayan sun shine sai Hamza ya je ya ce a bar shi ya shigo, aka masa izini ya shigo. Manzo Allah yana zuwa sai ya kama kugunsa ya girgiza shi.
Ya kama kugun wa?
Shi Umar din.
Manzo Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna jarumtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ake tsoro,
abin da ake tsoro shi manzo Allah yana tunkararsa.
Ga sai na Hamza ya hima ya ja.
Na'am, yace me yake tafa da kai? Yace ya zo ne shi yayi imani da Allah, ya imani kuma da shi. Anan manzo Allah ya kabbara, sai sauran sahabbai da suke tare da shi sai gane cewa eh lalle Umar ya riga ya musulunta. Sannan kuma suka ji daɗin wannan, suka sake samun ɗaukaka a zukatansu. Domin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma zilna a izza منذ aslama Umar, ba mu kasance ba mu gushe ba muna madaukaka tunda Umar ya musulunta. To suna ganin musuluntar Hamza da Umar bin Al-Khattab wannan zai taimaka musu wajen su ga sun ci gaba da addinin su, sannan kuma sun samu ƙarfi da za su iya fuskantar kafirai. So gaskiya da ya musulunta sai ya yi kwaɗayin yaɗa wannan da'awar, kuma ya haƙuri da dukkanin abin da zai fuskanta a hanyar wannan da'awa ɗin. Domin daman kamar yadda muka faɗa a baya, mutum ne wanda yake jarumi, mai kuma imani da abin da ya riga ya imani a kai, mai kuma kare abin da ya imani a kai. Da haka da ya shigo musuluncin ma wannan shine halinsa. Ya zamanto tun da ya imani da wannan har yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai hana mu bayyana wannan musuluncin namu? Ba muna kan gaskiya ba ne? So na me za mu dinga boyewa?
A nan shikenan sai har ma suka fito suka yi sallah a Ka'aba a cikin sahu guda biyu, ɗaya shi Umar yana cikin ɗaya sahun, Hamza shi kuma yana ɗayan nan. So wannan kaga yadda shi Umar ɗin yayi kwaɗayin me yayi kwaɗayin bayyana addinin musuluncinsa, sannan kuma Allah ya ɗaga addinin musuluncin, ya ɗaukaka shi da musulunta shi kansa Umar ɗin, ta yadda ya kasance mutum ne wanda ake tsoronsa, ake shayinsa, wanda kuma ya je yake challenging ɗin su wa'annan Larabawa ɗin, har musulmai suka zo suka sami yin sallah.
To dama ne ka kamar da ka faɗa mana ba, ai mutum ne wanda yake da ƙarfin hali da kuma jarunta.
Na'am.
Kusan kuma sai yake nuna jarunta tana fitowa a kowane ɓangare.
A kowane ɓangare.
Wanda kaga da kaga yadda ake musuluncin a ɓoye, amma ga har aka zo an waye gari shi yayi jara'a, aka fito aka yi sallah ma sahu. Ko ba haka ba ne ba? Idan jama'a, wanda yake nuna cewa musuluncin kansa, na farko dai musulman sun ji daɗi na shiga musulunta Umar.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ko ba komai akwai abubuwan da da ba sa iya yi.
Haka ne.
Yanzu kuma suna yi.
Ƙwarai, wannan shine abin da ya sa ma har wannan Suhaib ibn Sinan yake cewa lokacin da Umar ya musulunta, addinin musulunci ya bayyana.
Haka ne.
Aka kira zuwa ga addinin musulunci a sarari wani da a ɓoye.
Ake yi.
Suka je suka zaura a Ka'aba, suka yi halaka a Ka'aba, suka yi dawafi a nan ya zamanto, sannan kuma suka ɗau fansa akan dukkanin wanda yake cutar da su, suke mayar masa da martani.
Gaskiya.
So ga nan sun samu wata mai Da hakan ba ta faruwa, wanda wannan tasirin da'awarsa kenan, wanda har musulmai suka samu haka, har suka kai su fita su je Ka'aba, wanda daɗin ba su isa su yi hakan ba.
Wanda kuma da hakan baya faru. Allah samu dace. To malam, wannan abin da ya danganci musuluntarsa ne da kuma irin yadda musuluncin ya samu tasiranta da musuluntarsa.
Na'am.
To ya kuma wajen bayan ya musulunta, ya mu'amalar ta kasance tsakanin da manzon Allah da kuma ragowar sahabbai? Irin yana samun mulazama ta ma da manzon Allah, ya alaka take da shi da manzon Allah da kuma ragowar sahabbansa? Abin da nake nufi a nan gurin, ta ya musulunta kuma ya koma gefe ne ya ci gaba da harkar musuluncinsa, ko ya koma harkar gona ne, ko kuma ya tafi garinsu ko makamancin wannan, in ma a Madinan yake, in ma a Makkan yake, ya koma gefen Makka a zaune, ko kuma a'a, bayan ya musulunta kuma ya zo ya ɗamfari da manzon Allah, duk inda manzon Allah zai shiga zai fita yana tare da shi, sannan kuma ya mu'amala tashi ta kasance da ragowar sahabban manzon Allah wanda ya same su a cikin musulunci?
A Umar dan Khattab bayan ya musulunta ya lazamci Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar mulazama.
Haka ne.
Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Umar dan Khattab lokacin da aka soke shi, kamar yadda za mu zo mu sani a gaba Insha Allah.
Insha Allah.
To Aliyu da ya shigo sai ya tausasa masa a halin da ya same shi a ciki. Ya ce sau da yawa nakan ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, wa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Ya ce sau da yawa zan ji manzo Allah sai ce mun tafi tare da Abubakar da Umar, mun shiga tare da Abubakar da Umar, mun fita tare da Abubakar da Umar. Wanda wannan yake nuna yadda Umar ɗin yana na kewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya lazimce shi. So da haka Abubakar a Umar lokacin da ya musulunta, so Allah ya saka masa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani da a baya maki ne na manzan Allah, yana jin haushinsa, amma lokacin da ya musulunta kuma sai Allah ya sanya masa soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda baya rabuwa da manzan Allah, yana lazimta sa matuƙar mulazama, wanda wannan shaida ce daga Aliyu dan Abi Talib yake cewa so da yana jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗar hakan, wanda wannan yake nuna cewar eh lalle ya lazimci manzan Allah. Sannan a dangane da alakarsa da sahabbai, alaka ce ta girmamawa, alaƙa ce ta girmama kowannensu. Duk da cewar Allah ya masa falala da ababe daban-daban na falala, wannan bai sa ya rena sahabban ba. Hatta Abubakar yana girmama Abubakar, balma na daga cikin falala shi ta Umar ɗin yadda ya yadda da falala ta Abubakar.
To jama'a masu kallon mu da sauraron malam, za mu dan karɓi sako sannan mu dawo insha Allah.
Alaikum salam.
Malaman Sunna, sahihiyar kafa ta samun wadatattun saƙonni da aka rairayo da amintacciyar rariyar tace saƙonni bisa dogaro da Alƙur'anil Karim da kuma hadisan manzan Allah. Me suka iya fayyacewa dangane da tashar Sunna TV?
Ba mu cewa komai illa mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala game da fitowar Sunna TV da malaman da suke ta karantarwa dare da rana, komin ruwa, komin sanyi, komin abin nan, suna ta ƙoƙari. Allah ya saka musu da alheri.
Wannan Sunna TV, madalla da zuwanta, ta zama mana ƙofa ta alheri da Allah ya buɗe mana, kuma ta toshe mana ƙofar sharri.
Tabbatar da isar da saƙon tarbiyya, abin da ya shafi tarbiyyar yara, tarbiyyar matasa, wanda ya shafi ɗabi'u da halaye, babu, ba mu taɓa samun kamar ainihin wato wannan kafa ta Sunna TV.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya hore mana wannan gidan talabijin na Sunna TV, musamman ma wajen karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Kasance da tashar Sunna TV a koda yaushe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Masu kallon mu da sauraron muna tare da ɗaya daga cikin manyan malaman mu wanda shine bakonmu na wannan karo, a Sheikh Hamza Salisu Nguru. Kamar yadda ya gabata, malam yana mana magana ne dangane da rayuwar babban bijimi, wato khalifan manzon Allah na biyu, shine Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, wanda kuma in za ku iya tunawa yana mana magana ne dangane da irin alaƙarsa da manzon Allah bayan musulunta da kuma alaƙarsa da ragowar sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ƙara tabbata a gare su. Ina ga malam akan wannan gaba kake.
Na'am, akan
Akwai abin da za ka ƙara mana bayani ne?
Na'am, shi kamar yadda muke faɗa, Umar tsakaninsa da sahabbai alaƙa ce wacce take kyakkyawa. Wata rana ya ji wani yana muzanta Aliyu dan Abi Talib. A nan sai yake ce wannan mutumin, shin ka san ma'abocin wannan kabarin? Ya nuna masa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Shi yake nuna mutumin, shi Umar, da mutumin da ya zage Aliyu din.
Kenan?
Ya ce, shin ka san mai wannan kabarin? Ya ce, shin ka san Aliyu dan Abi Talib? Ya ce, to kar ka yadda ka ambaci Aliyu dan Abi Talib da mummunan abu sai da alkhairi. In kuma ka cutar da shi, to ka cutar da wanda ke cikin wannan kabarin. Haka wata rana Khawla, wace ayar qad sami Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha ta sauka kanta, wata rana yana tafiya sai ta tsaye da shi, ta ce tsaya.
To malam, kafin nan tukunna, ina so a fito da mutane wani point a nan gurin.
Na'am.
Kaga dama akwai tambayar da nake so in maka.
Na'am.
Bayan ka baɗa wa masu kallon mu alaƙar Sayyidina Umar da sahabbai, to akwai tambayar da nake so dama zan maka alaƙarsa kuma da ragowar ahalin gidan manzon Allah.
Na'am.
Abin da sa zan maka wannan tambaya, saboda yanzu kusan akwai masu yawo da ƙarerake, musamman Shi'a Arrafida, ka gane ko?
Na'am.
Za ga suna ɓata Sayyidina Umar, har kuma suna nuna cewa akwai wata 'yar tsama tsakanin ɓangaren Sayyidina Umar da ɓangaren kuma Sayyidina Aliyu, ma'ana Ahlul Bait kenan, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
To akwai buƙatar shi ma idan mun zo wannan gabar, malam, kai mana a nan din yanzu wannan gabar da ka kawo ta yadda shi wannan Sayyidina Umar ya ji wani yana faɗa wata kalma baka akan Sayyidina Aliyu, yake nuna mai cewa in ka ɓata wannan to ka ɓata manzon Allah ne, domin jinin manzon ka cutar da shi manzon Allah ne.
Na'am. Ka cutar da shi ma.
Ashe kenan kaga shi karan kansa ya yi itirafi da falala ta Sayyidina Aliyu, kuma ya yi itirafi da cewa taɓa Sayyidina Aliyu taɓa manzon Allah ne.
Ta Sayyidina Ali. Taɓa manzon Allah sallallahu alaihi
Ashe kenan kaga babu wani ƙarya da za a zo ana koɗa wa mutane a gari cewa wai Sayyidina Umar ba mutumin ƙwarai ba ne, kuma suna gaba da rashin zaman lafiya da ahalin gidan manzon Allah.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To dole akan abin da kake so ka faɗa mana.
So haka manzo Allah Abubakar, Umar, wata rana wannan mata ta tsaye da shi, Khawla, da ta tsaye da shi irin da tsawa haka, sai ya tsaya.
Haka. Tsawa ta masa?
Eh, a ta ce irin tsaya. Ta tsaye da shi saboda wani abu da take tunanin ya mata.
Shi Umar ɗin.
Shi Umar ɗin. To shikenan, da ya tsaya sai ta kaurara masa magana, ta gaya masa bakar magana. Anan sai wani yake cewa, yanzu Amirul Mu'minin ka tsaya ta ringa gaggaya ma magana?
Ko yana khalifa ne ma?
Yana khalifa. Ya ce me zai hana ni tsayan saurare ta, alhalin ita ce wanda Allah ya ji maganarta, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Ya ce ba zan tsaya mata ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
So haka kenan wanda yake nuna cewa yana girma mai sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana baya shu'uri cewa shi wane ne.
Shi wane ne.
Yake daga kai ko maka gaskiya
Ya rena su, wanda kuma falalar tasa ta fi tasin.
Gaskiya ne.
So haka sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ma, kamar yadda yake a tsakaninsa shi da su ba su da matsala, to haka su ma dangane da shi ba su da wata matsala.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauka Abubakar mafificin al'umma, shi da kansa yake cewa ma ala zahril ardi rajulun ahabbu ilayya min Umar, ba wani a doron ƙasa da ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da Umar. Aliyu dan Abi Talib wata rana yana kan mimbari a Kufa a lokacin khalifancinsa, yake cewa khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abubakar wa khairuha ba'da Abi Bakrin Umar. Akan mimbari a Kufa yake faɗa mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta na Muhammad shine Abubakar.
Kaga shi ba Sayyidina Umar ba da wani bakin abu dangane da Sayyidina Ali.
Ka gani ko?
Sayyidina Ali ba da wani bakin abu dangane da
Ba da wannan. Wannan shine abin da yake faɗa.
Gaskiya ne.
So Abdullahi dan Mas'ud shi ma yake cewa, yace ya so A ce ya zamanto hadimi na Umar har zuwa mutuwarsa.
Allahu akbar.
Ibnu Sa'ad, Abdullahi dan Umar yake cewa bai ga wani mutumi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ya zamanto mafi kyauta kamar irin Umar ba.
Allahu akbar.
So yana da yabo daga wajen sahabbai, maganganunsu suna nuna cewar lallai alaƙarsu alaƙa ce wacce take kyakkyawa. Haka idan ka ɗauko ma ko da alaƙarsu da Ahlul Bait.
Gaskiya ne.
Ahlul Bait, wata rana Al-Husayn ya zo ya samu Umar akan mimbari.
Jika manzon Allah.
Eh, ya ce sako akan mimbarin babana, ka hau mimbarin babanka. Ya ce Umar fa, in ji Hussein, ya ce wa Umar sako a mimbarin babana, ka hau mimbarin babanka. Umar ya ce inna abi lam yakun lahu mimbar, babana ba shi da mimbari. A nan ya ce sai ya zaunar da shi, ya zo ya zaunar da shi, ya tafi da shi gidansa. Umar ɗin ya jahi suka tafi gidansa. A nan yake cewa kai wa ya karantar da kai wannan abin da ka faɗa? Ya ce shi ba wani wanda ya karantar da shi. So anan sai ya ce me yasa ba za ka ringa zuwa mana ba safe da yamma? Ya ce to anan wata rana sai ya tafi, da ya tafi sai ya gan shi ya keɓance da Mu'awiya. Ya samu Abdullahi dan Umar ɗansa a bakin ƙofa, ba a masa izini ba ya shiga, sai ya dawo. To shi ma sai ya dawo. Wata rana da Umar ya gan shi ya ce ah, me yasa baka zo mana ba? Sai ya ce ai ya zo yana tare da Mu'awiya, sannan kuma ya zo ya ga Abdullahi dan Umar ma ya kuma ba a masa izini ba, shi yasa ya koma. Ya ce to ai anta a haqqu bil idhn min Abdullahi Ibn Umar, ai kai ka fi cancanta a maka izini saboda Abdullahi dan Umar. Ya ɗaura hannunsa a kansa.
Gaskiya ne.
A gani?
Gaskiya ne.
Wata rana kuma da aka kawo kayayyaki daga can Yaman, irin kayayyaki masu kyau aka babba mutane, sai ga Hassan da Hussein suka shigo masallaci suna ƙetare mutane, sai bai ji daɗi ba, kayan ya musu girma ko kuma ya musu kankanta. A nan ya sake turawa Yaman ɗin can aka kawo musu, su ma ya sa musu wannan kayayyaki. Wanda wannan yake nuna yanayin alaƙarsa da Ahlul Baiti, alaƙa ce wacce take kyakkyawa.
Alaƙa ce kyakkyawa. Bayan ƙarshen alaƙa ma gashi ya aure gidan Sayyidina Aliyu, Allah
Sannan gashi ya auri yar gidan Fatima. So haga wani Ummu Kulsum.
Ummu Kulthum.
Wanda wannan yana nuna alaƙa da take tsakaninsa da Ahlul Baiti.
Kuma sannan shugaban su ahlul baitin baki ɗaya ba shine manzon Allah ba?
Shi ne manzo Allah sallallahu Sannan shi yawo shi ma ya aure Hafsa.
To kuma ya aure shugaban ahlul baitin baki ɗaya, Hafsa. To ka gani.
So haga alaƙa ce wacce take Kyakkyawar alaƙa tsakaninsu.
Kaga alaƙa ce da kyakkyawa. Wanda inda a ce kamar yadda su yan Shi'a suke ta ƙoƙarin kawowa, inda ba in da hakan ne, kaga duk wannan abun ba zai faru ba. To Allah ya samu dace.
Mara da gaske. Na'am.
To Allah gafarta malam, wannan abin da ya danganci alaƙat kenan tsakaninsa da sahabbai da kuma ragowar ahlul baitin manzon Allah.
Na'am.
To ka ba mu kaɗan kuma daga cikin manaqib. Na farko da zan so kafin mu je manaqib kaɗan ba mu wa'insu la'ihat haka, lauhat aka dangane da irin wasu fitattun al'amura da ya yi na gwarzantaka ko kuma na shaja'a da haka misali,
Na'am.
wanda za ka fito da mutane shi. Amma zan so kafin nan din da zan so tambayar manaqib din ta kasance ma'ana kafin wancan din, bayan wancan din. To amma yanzu dai ina ga manaqib din da na fara maka tambaya ita zan dora akai tukunna.
Manaqib, idan aka ce manaqib su ne fada'il, abubuwa na falala gare shi, abubuwan da ya zamanto sun ɗaukaka shi, sun ɗaga darajarsa, kuma abubuwan da suka zamanto aka cokam ɗinsu haɗuwarsu ita ce ta bashi wannan fifiko akan sauran sahabbai.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Sannan anan nake so in jawo hankalinmu akan wata nukta.
Haka.
Lokacin da aka faɗi wata falala ta wani sahabi, to kasantuwar wannan falala cikin sahabbai ba wanda yake da ita baya nuna shi wannan sahabin fa yafi sauran sahabbai. So da yawa zaka ji an ɗauko wani sahabi an faɗi wata falala da ba wanda yake da ita sai ita shi.
Sai shi.
So ahlus sunna su aqidarsa dangane da sahabbai, tattaruwar wannan falalolin, tattaruwar wannan darajojin su ne suke kai ka martabar da ba wanda ya wuce ka sai ne.
Gaskiya ne.
Ko da kana da wata falala da na gaban ka din ba shi da ita, to wannan falalar taka ba za ta sa ka wuce shi ba. An fahimce ni ba? So kaga kenan zaka iya samun Umar yana da wasu falala cikin wannan falalolin da zamu faɗa. So amma falala ɗaya da zai zama to yana da ita Abubakar ba shi da ita, baya nuna shi Umar ɗin ya fi Abubakar.
Gaskiya ne.
Domin sai ka haɗa wayannan falalolin gaba ɗaya a fefe ka ɗauko na Abubakar, to a nan ne idan kai zube ban ƙwarya za ka gane cewa lallai Abubakar ɗin ya fi Umar, lallai Umar ya fi Usman, lallai Usman ya fi Ali.
Gaskiya ne.
So wannan yana da kyau mu fahimta ƙwarai da gaske, domin wani lokaci yana rikitar da masu sauraro da kuma masu bin karatu da al'amar kai bai riga ya buɗe sosai ba.
Haka ne.
So a dangane da imaninsa, imani ne wanda yake imani na gaskiya, imani ne wanda yake na mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Imaninsa ya kasance imani ne don Allah ba don wani abu ba. Abinda zai tabbatar mana haka, hadisi ingantacce, wata rana manzo Allah sallallahu yana riƙe da hannun Umar.
Sannan sai Umar yake ce masa, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Ya manzo Allah, kai na fi so, ba abin da ya fi soyuwa zuwa gare ni sai kai in ban da kaina. To shine sai Umar, Allah manzo Allah sannan yake ce masa, a aya Umar, har sai na fi soyuwa sama da kanka. Umar ya duba, ya sake duba, ya ga cewar shi waye shi in ba dan manzan Allah ba, waye sanadiyar shigarsa musulunci?
Gaskiya ne.
To da yayi wannan tunanin sai ya gane cewar lallai manzan ya fi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yake son kansa.
Gaskiya.
Domin manzan Allah ce masa yayi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Anan da ya duba, anan ya ce lalle wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, kai ka fi soyuwa saboda kaina.
Gaskiya ne.
So haga wannan yake nuna mana imaninsa, wanda yanzu ya riga ya bayyana mana. To da lokacin da ya faɗi wannan, manzo Allah ce al'ana ya Umar, yanzu to imanin naka ya riga ya cika. So wannan kaga anan da tabbatarwar manzo Allah ma imanin Umar cikakke ne, ba wata magana akan wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A dangane da addininsa kuma, mutum ne wanda ya riƙe addini ƙwarai da gaske, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da ya inganta gare shi, wata rana an bujuro masa da al'umma, an bujuro masa da mutane, ya ga wani da riga bata ƙara so kirjinsa ba, wani ta kai nan, wani bata kai nan ba. Aka bujuro masa da Umar, shi kuma yana jan wannan mayafi nasa a ƙasa. Sai aka ce manzo Allah, me ka fassara wannan mafarkin naka? Yace addini. Abin nufi yadda Umar ya riga ya riƙe addini.
Ta yadda wancan ga iya rigarsa,
Ga iya da ya riƙe, shi kuma ga yadda
yawwa. Ta kai ma har tana jan ƙasa.
Tana jan ƙasa.
Gaskiya ne.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya riga ya bayyana.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan abin da ya danganci imaninsa kenan ko?
Da addininsa.
Da addininsa. To abin da ya danganci kuma ibadarsa da tsoron Allahnsa da gudun duniyarsa da kwarjininsa da kuma yadda shaidan har aka waye gari yake tsoronsa.
Na a Umar mutum ne wanda yake akan bautar Allah ƙwarai da gaske, mutum ne mai tsoron Allah. Tsoron Allahnsa ya kai koyaushe yakan samu kansa a cikin kuka, har ta kai kuka hawaye yana zubar masa, ya fitar masa da zane a fuskarsa baƙaƙe guda biyu. Mutum ne wanda yake mai sallah, mai yawan ƙiyamar laili. Sannan mutum ne wanda yake da tsoron Allah, yana tsoron Allah ya kama shi a ranar gobe alƙiyama.
Gaskiya ne.
Mutum ne wanda idan ya shiga gida, kamar yadda wasu ruwaye suka nuna, so ba zai gushe ba yana ta ƙiyamar laili har zuwa alfajir. Sannan mutum ne mai yawan azumi. Balma Abdullahi dan Umar yake cewa Umar kafin ya rasu da shekara 2 ya haɗar da azumi, baya shan ruwa sai kawai ranar layya da ranar idi. Wayannan su ne kwanakin kawai da bai azumi ba a shekaru 2 kafin ya rasu. Da haka mutum ne wanda yake mai yawan azumi, mutum ne wanda yake mai ƙiyamar laili. Sannan kuma bayan ya tashi yana ƙoƙarin ya tashi iyalinsa. Wata rana ya tashi yana as-sala as-sala, kuma yake karanta faɗin Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, yake tashin su. Da haka manzo Allah Umar ya kasance mai tsoron Allah, mai yawan bauta, mai yawan azumi, mai yawan kuka, mai yawan koma zuwa ga Ubangiji Allah. Har wata rana yake kaito ya ɗauki wani irin zangarniya ta hatsi da aka riga aka sassaƙe, aka wannan ɗinta, aka cashe ta. Yake cewa dama na kasance ni ne wannan, dama ba a haife ni ba, dama kaza. Yana ganin shi har yanzu yana da laifi, bai kyautata ba da makamantan irin waɗannan. Abin nufi mutum ne mai ibada kuma mai tsoron Ubangiji Allah kan wannan ibada tasa. Yawan ibadarsa bai sa yana jiji da kai ba, yana ganin shi dai har yanzu bai abin da ya riga ya kamata ba. Haka mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai gudun duniya. Da ya kasance mutum ne mawadaci. Mun gani a jahiliya yadda yake ta mai fafutukar yawan kasuwanci, har ya zamanto shugaba da abubuwa al'amura ake dawowa zuwa gare, ya zamanto jakada. So amma lokacin da ya zamanto ya shiga musulunci har zuwa lokacin da ya zamanto khalifa, so ya yi rayuwa wacce yake rayuwa ta kunci, rayuwa ta zuhudu, rayuwa ta nesancewa dukkanin wani jin daɗi, har ta kai zai ringa ɗaukan tukunyar ruwa a kafaɗarsa, yana ɗinke rigarsa idan ta wannan. Mutum ne wanda yake koyaushe yana cikin tsoron Ubangiji Allah. Ya zamanto ma lokacin da ya zamanto khalifa riga biyu yake da ita, riga ta sanyi da riga ta zafi. Abincinsa kuma kamar sauran abincin mutane. Khalifa fa, khalifa na duniya gaba ɗaya, amma abincinsa kamar abincin mutanen gari gaba ɗaya, kuma kayansa kala guda biyu. Wannan shine abincinsa. Da haka Muawiya yake cewa Abubakar radiyallahu anhu, falam yurid dunya wa lam turidhu, Bai nufaci duniya ba, duniya ma bata neme shi ba. Ya ce wa amma Umar, amma Umar fa aradatu falam yuridha. Duniya ita take neman sa, shi kuma bai wani ɗinta.
Dukkanin suka sun sami yabo.
Na'am. Ka gani, har kuma har ta kai Umar saboda zuhudinsa mutane za su ce masa ka ci abinci mana na kirki, dan ya taimaka ma ka zauna akan gaskiyarka. A nan sai yake cewa lalle fa shi ya bar sahibansa manzo Allah da Abubakar akan me? Akan tsari na bin Allah. To yana tsoron idan ya ce zai riƙe abin duniya ya zama to bai riske su ba. Saboda haka yake haƙura da irin waɗannan ababa.
Saboda yake cin musu shi ma.
A shekarar Amul Ramada, shekarar da aka yi yunwa haka, anan zaka same yana cin gurasa da mai, gurasa da mai, har fatarsa ta yi baki, har ya ringa cewa tir a da ni a matsayina na shugaba idan har na ƙoshi talakawa na ba su ƙoshi ba. Haka mutum ne wanda yake mai zuhudu, mutum ne wanda ya kamata shugabannin mu su yi koyi da shi. A nan adalci ya yaɗa zamaninsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
To abin da ya danganci kuma haibarsa, tunda kamar yadda muka gani Bukhari akwai hadisin da ya rawaito na wa'annan mutanen Habasha wanda suke wasanni, amma shigowar sai na Umar kowace ta shiga taitayinta, har sai na Umar kuma ya ƙoƙarin ya hana su ko.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuma bayan haka da yadda aka waye gari shi kansa shaidan yana tsoron sai na Umar, ta yadda idan manzan sai na Umar ya bi hanya to shaidan ba ya bin hanyar, sai dai ya canza.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
To akwai buƙatar shi ma irin wannan da abin da ya danganci haibar da kwarjinin nashi kaɗan bawa masu kallon mu kaɗan daga cikin abin da ya danganci shi wannan khalifa.
To duk da cewar yadda Umar ya riga ya ɗau rayuwarsa, rayuwa ce ta zuhudu, rayuwa ce ta tsoron Allah da gudun duniya, da duniyar bata dame shi ba, amma matsayinsa ya bai riga ƙimarsa bata zube ba idan jama'a.
Gaskiya ne. Haka.
Mutum ne mai kwarjini. Me yasa? Saboda yadda ya riƙe Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu mu muna ganin cewar in baka sa riga mai kyau ba a cikin jama'a mutane za su rena ka. Gashi nan kana ganin rigarsa ba biyu, amma kuma mutane haka suke ganin haibarsa.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
So mutum ne wanda ya guje wa duniyar, amma duk da haka gashi nan yana da kima. Wata rana ya shigo ya samu wasu mata haka suna hira ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna daga muryoyinsu, suna daga muryoyinsu sama da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jinsa. Kawai suka fara neman hijabinsu suna wannan, suka yi shiru. A nan sai manzo Allah yake dariya. So shine Abubakar da ya shigo ya ce Allah ya saka farin ciki ya manzo Allah. Ya ce wayannan matan suka ji sautinka shine sai suka tashi suka nemi wani ɗansu. Ya ce to ai kai fi cancanta su ga kwarjininka ba ni ba. Ya ce ya maƙiyan kawunanku, ya ce wa matan kenan, me yasa za ku ji tsoro na, za ku ji haibata, ba za ku? Ya ce suka ce ai kai ɗin kana da tsanani, kai ɗin ba wasa, saboda haka kai ɗin ba mai wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka a nan manzo Allah sai ya ce eh Abdul, ya kai ɗan Khattab, na rantse da wanda raina ke hannunsa, shedan bai taɓa bin hanyar da kai ɗin ka bi ba. Haka sai ya zamanto shedan ma yana gudun me? Yana gudun hanyarsa, saboda yadda ya tsayu akan gaskiya, saboda yadda ya tsayu akan bin Allah, saboda kwarjininsa, shedan ma guduwa yake.
Hanyar da Gaskiya ne. Gaskiya ne. To samu dace. To kuma akwai buƙatar kamar akwai irin abubuwa wanda ya samu bushara daga manzon Allah tun manzon Allah tun yana raye, irin waɗansu haka, kamar akwai hadisi wanda manzon Allah yake cewa ya mafarki ya gan shi aljanna, akan nuna masa wani gida shan ɓarere ko aka ce gidan Umar ne.
Na'am. Mm.
Ka gani har yake cewa na so in shiga sai kuma na tunanin saboda girarka ban shiga ba.
Mm.
To shi ma na san Sayyidina Umar kamar yadda malamai suke yana daga cikin halayensa mutum ne yana da giri, yana da gira, bi ma'ana yana kishin iyalansa.
Mm. Mm.
Mutum yana da ƙoƙarin ya ga cewa iyalan sun tsaya sai ya ga shi kaɗai kawai.
Na'am.
Wanda har yana daga cikin abubuwan da ya kawo manzon Allah shawarwari na hijabi na matansa da suke fita haka. Ya ce ya Rasulullah baka umarci matanka suke sa hijabi ba maimakon suke fita haka.
Mm. Mm. Mm.
Wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya take maganar hijabi dangane da wannan magana Sayyidina Umar.
Mm.
To shi ma kaɗan ba mu kaɗan daga yanayin gira ta Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
Mm. Umar mutum ne mai ghaira, mutum ne mai kishi, ghaira kishi, mutum ne mai kishi kuma yana kishi akan mai dokokin Allah ne, ba wasa.
Gaskiya ne.
So shine wata rana manzo Allah sallam ya yi mafarki an nuna masa gida aljanna da wata mata tana alwala a gefen wannan bene.
Gida.
Sai yake tambaya wannan benen na waye? Sai aka ce na Umar ne. Ya ce sai na tuna kishinka, sai na tuna kishinsa, sai na bar wannan gurin. To sai ya zo ke ba Umar labari.
Bari.
A nan sai Umar din yake kuka, ya ce yanzu manzo Allah kai zan wa kishi, Kai zan wa kishi.
Rasulallah.
Ya rasu alaika agharu ya Rasulallah, yanzu kai zan wa kishi in ma zan yi wani. So ga ana wannan yake bayyana me yake bayyana cewa lalle Umar mutum ne mai kishi, wanda kuma manzo Allah ma ya tabbatar masa da haka, kuma haka ake son musulmi ya kasance.
Gaskiya ne.
Yana da kishi akan dokokin Allah, yana da kishi akan addinin Allah, baya yadda a ci mutuncin musulunci da ƙa'ido da abubuwa na addini.
Gaskiya ne.
So wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Sannan Umar mutum ne wanda yake mulham, ana masa ilhami, ya zamanto ra'ayinsa ya dace da shari'a. Kamar yadda ka faɗa, shi ne ya ce manzo Allah, mutanen banza da mutanen kirki suna shiga gidanka, da ka umarci matan ka su ringa sanya hijabi. A nan sai Allah ya saukar da ayar hijabi. Kamar yadda ya ce ya manzo Allah, da ka riƙi maqam Ibrahim musalla, a nan sai Allah ya saukar da aya akan wannan, to wa take zo min maqam Ibrahim musalla, da makamantan irin waɗannan da yawa da yake nuna ilhami na Sayyidina Umar. Mulham ne wannan, Allah na masa ilhami har abin sai dace da Alƙur'ani. Ayoyi da dama suka sauka kan wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kuma kacan baya ka faɗa mana shi kansa yana iya tarafi da fallasa yana Abubakar akan shi, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Wannan kuma bata gaza ba, shi ma sai na Abubakar yana yadda da fallasa yana Umar, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
To na san cewa yanzu abin da ya kamata masu kallon mu da sauran mu su kasance shine, idan Allah maka wata ni'ima, wannan ni'ima ba certificate ba ne na kare na wani, sawa'un kare na wani mai wannan ni'imar ko kuma wanda yake ma ba shi da ita. Yanzu kaga muna gani shi sai na Umar gashi da wannan falala da wannan darajar, amma duk da haka baya jin cewa ya fi wani, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ji yake cewa ma'ana bai isa ba. To shi kenan kaga a magana ga ta ɗazu har yake cewa shi ina ma bai zama komai ba kamar so wannan sosuwa wadda aka fidda ma'ana amfani. Kaga ta gaba aiki kenan. Ma'ana ina ma ba a halicce shi, shi ba kowa ba ne ba, ba a matsayin wannan halin da yake da shi. Kaga khalifa ne, ga irin adalci da ya baza, ga irin abubuwan da ya kawo na a ci gaban musulunci, amma duk da wannan ji yake har yanzu haƙƙin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa wanda ya kamata ya sauke bai sauke ba. To ashe kenan kaga abin da ya kamata masu kallon mu da sauran mu sani cewa ashe duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'ima, kar ka ke tunanin cewa wannan ni'imar za ta saka wulaƙanta wasu, kar ta sa wannan ni'ima kake ganin cewa kafi wani. Ba haka ba ne ba. Ga masu ni'imar da wani duniya ta tabbatar masu ni'imar ne da falalar, amma ba sa jin sun fi kowa, har gani suke ma kowa ya fi su. To ashe kenan kaga kuskure ne dan Allah baka dukiya ko Allah ya baka ilimi ko Allah baka shugabanci ko wani ɓangare na rayuwa kake ganin cewa ka ɗara wasu. A har rayuwa ba haka take ba. Dama amfanin irin wannan darussa na magabata dan ya ba mu haske da kwaikwayo. To malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Babu yadda za mu yi, dole sai mu dai mu gintse shirin a wannan lokaci. Sai dai na san tunda abun gaskiya akwai saura da yawa, tunda akwai mana son kawo mana irin kwakwaransa na wajen jihadi da ciyarwa da rayukan sadaukar da kai. Karo na gaba insha Allah za mu sake gayyato ka don ka ƙara shi mana insha Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a madadin babban bakon mu a Sheikh Hamza Salisu Nguru da ni mai gabatar da wannan shiri Abu Sumayya nake mana ban kwana da sallama ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم.